Sai ka ƙaga masa laifi. Daga nan ne 'yan bid'a suka gado. Daga nan ne 'yan bid'a suka gado. Kayi abin da ba za su iya tabbatar da shi ba a ilimi a matsayin laifi. A lokacin da sun yi birjik, in ma laifin ne irinsa ya fi sau a irga. Amma su kullun tutiya suke, kayi laifi, kayi laifi, kayi laifi. Yanzu a ƙadiyyanmu a garin nan, malaman su ne on top suka wakilce su, suka tabbatar da cewa abin nan ba su kama laifi ba. Aka gaya musu ga littattafai, suka duba, a ƙarshe suka yi recommending, suka ce mu mun yadda ba abin ne laifi ba, amma dai a gyara usulubi. A ƙarshe dai recommending ɗinsu kenan. Wata hikimar Allah, a lokacin su suka daga cikinsu wani ya ce annabi kamar raƙumi. Ya ce ba wai kama ba fa, raƙumi ka gani 100% ya tabbatar. Wani ya ce hankaka. Amma duk sun take wannan, amma su suna ta propaganda da ɗaya. To muna faɗar wannan saboda munasabar karatu, dan kuma mutane su gane yadda jiya take maimaita kanta a yau. At-tarihu yu'idu nafsahu. Allah yayi gaskiya, munafikai abokan kafirai ne, suna kwaikwayon ɗabi'u irin nasu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kashe kafiri a jajiberan Jumada, a jajiberan Rajab a lissafin su. Sai ta bayyana sun yi kuskuren lissafi, ɗaya ne ga watan me Rajab. Sai kafirai suka rinka daga wannan, ai an yi ba daidai ba, ai an yi kaza. Sai Allah ya ce to mu je a hakan ma an yin, a ɗauka an yin, to a zo a gwada da wanda ya yi huɗu da wanda ya yi ɗaya, a haɗa. Wai ka ƙaddara ma laifin akai, to da wanda ya yi huɗu da wanda ya yi ɗaya babu haɗi, ko kaɗan babu haɗi. Balantana mu abin da muke faɗa muke nanatawa, har yanzu ƙofar mu ba a rufe take ba ga duk wanda yake buƙatar tattaunawa ta ilimi. Har yanzu littattafan mu ba mu cire musu shaidojinsu ba, suna nan wallahi har yanzu. Saboda ita maganar ilimi ba ta makara. Dan kai ka ji jiya, wani yau aka haife shi, wani sai yau hankalinsa ya kawo. Sau da dama mukan ji wannan. Allah ya ji kan Malam Jafar, yana yawan faɗa wannan. Kullum idan ya samu gaɓar karatu akan bid'a, sai ya tsaya ya cashe, ya cashe, ya girgiza. Sai ya ce ku yi haƙuri, kar ku ɗauka cewa dawo da hannun agogo baya muke, ba haka ba ne. Idan kai jiya ka ji, to wani yau ya zo, yau wani hankalinsa ya faɗaka, yau wani yake so ya ji bayanin. Shi yasa Qur'ani kullun karanta shi ake yi sama da shekara 1000, saboda idan sahabbai sun ji, jin su bai wadatar ba, tabi'ai ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, tabi'u tabi'ina ma suna buƙatar su ji, jin su bai wadatar ba, har a kawo kanmu mu ma muna so mu ji, kuma gobe ma wasu za su ji, gata ma, jibi ma, citta ma. To haka ake. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Mas'alar ilimi tana nan a matsayinta na mas'alar ilimi. Duk wanda yake son hujja da dalili sai a gamsar da shi, sai ya zo a tattauna da shi. To amma fa Bahaushe ya ce ba aikin banza a Kano. Mu yanzu muna da ka'idoji, muna da sharuɗa. Wallahi hukuma ta ji, ta rubuta, ta riƙe, mun yadda a zo a tattauna ta ilimi. Amma duk wanda ya ɓata mana lokaci, in mu muka kasa mu gamsar da hujjoji da dalilai daga wajen, kar mu sallama da iyalanmu, a kai mu duk inda za a kai mu. Amma fa duk wanda muka ƙure shi a ilimi, shi ma ya yadda daga wajen ba komawa gida, shi ma a yi gaba da shi. Duk wanda ya yadda da wannan, wallahi duk wanda ya yadda da wannan, ko yanzu a daren nan mun shirya. Hukuma ta ji wannan. Wannan shine raba gaddama tsakaninmu da su. Idan hukuma ta yadda ta dawo da maganar, mun shirya da wannan sharaɗin. Duk wanda aka zo ga hujjoji ga dalilai aka ritsa shi, to mun yadda daga nan ko mu ko su. Malaminmu Malam Abdulwahab Ya ce a sa ma taron miliyan kaza. Wallahi algafata malam, mu mun haƙura ma, za mu sai data da kuɗinmu, ba sai an yi tara ba, amma hukuma ta yi hukunci, duk wanda ya ci gaba da haka to ya zama mai tada fitina. Amma in ban da abin kaico, malamanku ne kun yadda duk duniyar ilimi sun kai, kuka turo su suka wakilce ku, suka yi abu, amma saboda lalacewa ku koma kuna warware musu aiki. Kun koma kuna faɗan rago. Kun san rago ne sai an ɗauke shi an tika da ƙasa sai ya ce to ban shirya ba, a bari in shirya. Ina faɗan rago ne. Da baka shirya ba ka fito filin? Da baka shirya ba ka fito filin? Ko ku so kuke ku mai da mutane yara saboda ba ku da abin yi, kowa ma bai da abin yi. Lokacin da wannan ƙadiyar ta taso, duk Kano hankali, duk Najeriya hankalin kowa ya dawo kan wannan topic din. Mahukunta aikin banza suka yi? Tim ɗin da aka shirya na wannan abin, a iya matsayin Najeriya, wannan tim ɗin ya kai ya wakilci Najeriya a duk duniya. Mai martaba, mai girma wazirin Kano, wazirin Kano ya cancanci ya wakilci Kano a ko'ina a duniya. Malaman da aka zaɓo ta fuskar ɗariƙa sun cancanci su wakilci ɗariƙa a ko'ina a duniya, dukkan ɗariƙun da muke da su, da ta Ƙadiriya da ta Tijjaniya. Amma yau a samu wasu yara marasa kunya su dawo suna cewa wai malaman ma wai haushinsu suke ji. Malaman naku mara kunya, me yasa da za a zo kai ba a zo da kai ba in ka isa? Ta fuskar gwamnati, wakilan da gwamnati ta bayar sun cancanci su wakilci gwamnati a ko'ina. Sakataren gwamnati ne. Ta fuskar jami'an tsaro, waɗanda suka yi wakilci sun cancanci su wakilci tsaro a ko'ina. Darakta SS na Kano, kuma a headquarter Kano Command. Amma duk kuma da mutane abin banza, abin wasa, ku dawo kuna wani shirme da hauragiya. Wallahi hukuma ta gane wannan abin sakarci ne, ihu ne bayan hari. Ya kamata waɗannan mutanen, shine abin da na faɗa shine kat, duk me wannan magana a zaɓo shi mu zauna. Amma da wannan sharaɗin, daga ranar in ya sake magana, ba magana ce ta ilimi ba. To da haka dai wannan shine abin da ake kira da a ilimi muwazana. A ilimi muwazana. Ma'ana yana daga cikin hanyoyi na debate. Idan wani yana tuhumar ka da wani laifi, salaman jadaliyan, a ɗauka ma laifi ne, to shi yayi irinsa kaza, kai kayi ɗaya. Dan Allah in yana da kunya ya kamata ya magana? To shine abin da kafirai suka yi wa annabi da sahabbansa. Annabi, sahabbai sun kashe wani kafiri a lokacin da ake tsammanin watan Rajab ne. Watan Rajab yana cikin ashhurul hurum, ba a yaki a ciki. Sai suka taso suna ta hayaniya, kace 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 kace. Sai Allah ya ce an yadda a ɗauka abin da kuka yi ku musulmi laifin ne, domin su ba za su ba ku uzuri ba. Su daman wanda ya tsane ka in ka faɗa ruwa ma sai ya ce me? Ka ta da ƙura. To a ɗauka ƙurar ka tayar. Sai Allah ya ce to su sun yi irinsa huɗu: wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Sai Allah ya ce kai dungurungun, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Yo ai shirkar da suke tafi ma komai. Mutanen nan da suke cewa an yi su'ul adabi a bakin su cewa ga ma'aiki, su fa yau Allah suke zagi. Allah fa suke zagi. A cikin su ake samun wanda yake cewa Shehu Barhama uban Allah. Kuma wannan waƙoƙin suna yin su a majalisi. A gaban shehunan nasu ake kaɗa musu suna rangaji. Shine Allah ya musu abin da ake kira bambalasta. Yace kai dungurungun bari ku ji, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Zagin Allah da shirka ya fi laifin da kuke tuhumar sahabbai da sun aikata shi na kashe wani kafiri a cikin wata mai alfarma.
To sannan sai Allah ya dawo da musulmi cikin hayyacinsu dan su gane propagandar arna ba za ta ƙare ba. Ubangiji ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Wallahi ba za su gushe ba suna yaƙar ku sai sun raba ku da addinin ku inda za su iya. To haka nan munafikai, haka yan bid'a. Laifinka shine sunnar da ka riƙe, ba ka da wani laifi sama da wannan. Matukar kai dan Ahlus sunna ne, to ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi, ko ka gaya musu gaskiya ko kar ka gaya musu gaskiya, ka fa riga ka yi musu laifi, ka fa riga ka yi laifin. Kuma kar ka ɗauka maganar annabi ce, kamar yadda muka sha faɗa, ƙarya ne, ba maganar annabi ba ce. A'a, maganar shehunnai ce da maganar Jawahirul Ma'ani, ba ɗaya ba, ba wani bayan wannan, ba wani bayan wannan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa man yartadid minkum an dinihi, to kuma ku musulmi ku sani, duk wanda ya ridda daga cikin ku ya bar addinin sa, fa yamut wa huwa kafirun, har ya mutu yana kafiri, fa ulaika habidat a'maluhum, to irin waɗannan ayyukan su sun lalace. Allah ka raba mu da ridda. Abinda wannan yake nufi shine duk abin da kake akai na gaskiya, duk ƙalubale kai ya saka sauka. Kololuwar abin da ake tsoro shine me? Mutuwa. To ko da gaskiya ko ba gaskiya sai an mutu. Kuma duk gaskiyarka in lokacin mutuwar ka bai ba za ka mutu ba. Kuma duk ƙaryarka in lokacin mutuwar kai sai ka mutu. To me na tsoron a ciki? Me na tsoron a ciki? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya ridda daga cikin ku, ma'ana wanda wani ƙalubale da wata barazana ta sa ya sauka daga kan turba ta daidai, fa ya mutu, har ya yadda mutuwa ta riske shi haka, wa huwa kafir, alhalin yayi ridda, ya kafirta, ya bar musulunci, fa ulaika habidat a'maluhum, irin wannan duk abin da suka yi na alheri a baya sun rusa kayansu da kansu. Allah ka tsare mu. Wa ulaika ashabun nar, kuma irin waɗannan su ne ƴan wuta, hum fiha khaliduna, wanda za su dawama a cikin ta. To a nan akwai tattaunawa tsakanin malamai ta ilimi, tsakanin mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Malikiyya. Imam Malik ya ce idan mutum yayi ridda, an gane ko, aikinsa baya lalacewa har sai ya mutu akan kafirci. Saboda aya ta ce wa man yartad, Imam Shafi'i kai, wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir. Yanzu mutum ne musulmi ya taɓa yin aikin haji, an gane ko, sai ya zo ya ridda. Suka ce to wannan aikin hajin da duk abin da ya aikata na musulunci ya rushe, amma da sharaɗin sai in ya mutu a haka. Amma in bai mutu ba sai ya sake dawowa musulunci, suka ce to aikin hajjinsa ya dawo masa. Yanzu ba za a ce dole ya sake zuwa ya aikin haji ba, aikin hajjinsa yana nan, saboda aya ta ce fayamut wa huwa kafir, sai in ya mutu yana me? Kafiri. Amma a mazhabin Imam Malik ba haka ba ne ba. Imam Malik ya ce da kayi da aikin ka ya lalace, ba sai ka mutu ba. Shi kuma sai ya kafa hujja da aya cikin suratu Gafir, an gane ko, in ban manta ba, ko suratu Zumar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka. Yace ai da an yi shirka aiki yake lalacewa. La in asharakta la yahbatanna amaluka, bai ce ba la in asharakta wa mutta la yahbatanna amaluka, sai ce la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin. Amma dai wannan tattaunawa ce ta ilimi tsakanin malamai. Akwai waɗanda suke ganin idan mutum ya yi ridda, matuƙar ya dawo to ayyukansa suna nan in bai mutu akan hakan ba. Akwai kuma waɗanda suke ganin da ya yi ridda ko bai mutu ba, matuƙar bai dawo ba, in dai riddar tana nan, ma'ana ko ya dawo kai, to ayyukansa sun riga sun lalace tun daga farkon lokacin da ya waccan ridda. To inda matsalar take shine, shi yasa na buga mana misali da aikin hajji, saboda malamai abin da suke cewa, waɗanda suka tafi akan cewa da kayi ridda aikin ka yake lalacewa, suka ce ko da ka dawo to wannan aikin hajjin da ka taɓa yi ya warware, da haka yanzu dole sai ka sake sabon aikin hajji. An gane ko? Amma waɗanda suke ganin cewa a'a, idan kai ridda sai in ka mutu ne baka dawo ba sannan aikin ka ya lalace, suka ce in ka dawo ba sai ka sake aikin hajji ba. Haka nan suka ce game da mas'alar aure, waɗanda suka ce da kayi ridda aikin ka yake lalacewa, suka ce da kayi ridda matarka ta warware, kuma in tana cikin idda ka dawo sai an sake sabon ɗaurin aure, saboda ai wancan ya wargaje da ridda.
Amma waɗanda suka ce sai an mutu, suka ce in dai ka dawo tana idda, to ba sai an sake sabon ɗaurin aure ba, ba sai an sake sadaki ba, kawai yadda ka dawo ayyukanka suka dawo, ita ma ta dawo. Wannan shine. Allah madaukin sarki ya samu dace. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.